أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Bayan yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka ga na rubuta title ɗin wannan abin da zan yi yanzu, wato jan hankali ne da nasiha zuwa ga wasu ɓangarori guda biyu wanda a fahimta na da abin da na hango a cikinsu, wasu daga cikin ɓangarorin, ba dukansu ba, wasu daga cikin ɓangarorin suna wasa da addini, suna wasa da wato ayoyin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wanda wannan ɓangarori guda biyu, wanda yanzu duka zan sa muku bidiyo ku gani, jan hankali ne muhimmi. Idan sun ji wannan kiran da ake yi musu, zai musu amfani, zai taimake su a duniyansu kuma zai taimake su a lahiransu. Addinin nan da Allah ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi, ba ya turo shi da shi ba ne don wasa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljanu da mutane ba, in ji Allah Tabaraka wa Ta'ala, sai don su bauta min. Hikiman samar da kai da abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake son ka yi a wannan doron ƙasan da ya turo ka da shi shine ka bauta masa irin yanda yake so. Zamani ya zo ana samun waɗansu abubuwa, waɗansu wanda kowa yana son ya samu shuhura ko ya samu suna, da sunan comedy, da sunan wasa, sai ya dinga sako addini a ciki. Ɓangarori na rayuwa suna nan da yawa da za ka iya ɗauka ka yi wasa a cikinsu, za ka iya ɗauka ka yi kwamedin ka kai kowane ɓangare ne ma ka yi da abin da bai saba wa Allah ba. To ballantana addini, a ɗauki sha'air na addini, waɗansu abubuwan da musulmai suke ganin girmansu, suke ganin darajansu, a ɗauki wannan abin a mai da su abin yin wasa, abin yin kwamedi. Wannan na farko cin fiska ne wa addinin Allah, cin fiska ne wa abin da manzo Allah ya zo da shi. Abu na biyu, cin fiska ne wa musulmai su karan kansu, cin fiska ne wa musulmai. A wani bidiyo na gani, yan uwa, dalilin da yasa na yi wannan magana a yau da safe, akan wasu irin waɗanda suke cewa masu yin skit na comedy, comedians, yanda za ku ga suna irin wasa. Amma abin da ya ban mamaki, ba kuma Kiristoci ba ne, ba waɗansu wanda ba su yadda da addinin Musulunci ba ne. Akan fejin da na gani ma, sunan mai fejin sunansa Muhammad Shamsuddin. Sun yadda da Allah, sun yadda da manzo Allah, amma suka ɗauko irin wannan abin suna wasa da shi, kamar yanzu yadda zan danna muku bidiyo ku ji me suke faɗa. Daga ƙarshe za mu yi musu nasiha. Idan sun gani wannan nasihar ta dace kuma suna ganin za su iya ɗauka, to su ɗauka su yi amfani da shi, shi zai fi musu alkhairi. Da kuma ko a wani gari suke, hukumomin garin su kira su su gargaɗe su. Musulmai suna da wani jallayi wanda wannan jallayin ba a musu wasa da shi, shine addininsu. Ba a kusantan Annabi, ba a kusantan Alkur'ani, ba a kusantan sunnonin manzo Allah, ba a kusantan duk wani abu. Musulmai sun sa wannan a mazaunin jallayi. Wannan shi ya bayu, yan uwa, idan ba ku manta ba, kwanakin baya an samu wani daga kudancin ƙasan nan, ba musulmi ba ne, mawaƙi ne, Davido, ya yi wata waƙa, amma waƙan sun sa fararen jallabiya haka, an hau hasumiyan masallaci ana rawa ana kaza. Musulmai suka yi ca ta yanda before 24 hours sai da ya goge bidiyon a fejinsa. Bayan ya goge bidiyon a fejinsa kuma ya fito ya ba da haƙuri, saboda musulmai sun fahimci addininsu shine rayuwansu, ba a musu wasa da shi. To ba daidai ba ne wani wanda yake wajen addinin zai yi a yi masa ca, sannan kuma wanda yake cikin addinin shi kuma ya yi irin wannan wasan, a rabu da shi a bashi. Da haka yan uwa, ku yi haƙuri, barin danna muku wannan bidiyo ku ji waɗannan bayan Allah abin da suke yi. Gashi da Allah ku kalla.
Hello, kwaro ta haɗa fa, ya aka yi ne? Yanzu haka ma ina nan tare da baba wallahi. Wallahi littattafan nan ne aka kawo su, ina gaya ma an zo da fikihu, an zo da tauhidi yanzu haka. A haba da Allah. To wanne ne nawan a ciki? To kaman dai ina ga fiƙihun nan dai zaka ɗauka, don ka san ni tauhidi ya fi min sauƙi.
Tsakani ga Allah. Wane irin bugu ne? Eh, farin bugu ne, ka gane, farin bugu ne aka kawo kuma mujalladi 10 yanda kake so. Ok, to shikenan yanzu.
Muku albarka.
Yanzu abin da za a yi, ka ɗauke su ka kai su akwatin nan na babban masallaci. To shikenan kawai, ba wani matsala, kawai mu haɗa can ɗin kawai. A zuba su a ciki, muna nan zuwa insha Allah. Eh, to ya, what's up girls, ya mu je mana. Shige ko?
To yanzu za ku ba da fi sabilillahi kenan masallatai.
Ke Siluba, kin kasa gane waye Shaibu. Shaibu ka san addinin sai ana yi ana taimako sosai.
Gaskiya, gaskiya, Allah ya ƙara rufe asiri.
To, amin, amin.
Allah kai muke godiya.
Amin, amin.
Allah ka ba mu yara masu
Amin, amin baba.
Yan uwa, wannan ɗaya daga cikin bidiyon kenan. Abin da zai ba ku mamaki, ina sa yan uwa da Allah idan wasu sun ga bidiyon su bi da ku yan uwa, waɗannan yan uwanmu matasa wanda kuka yi wannan wasa, wanda wannan comedy, ku bi comment ku ga yadda ake tsine muku albarka. Iya wannan kawai ya isa ya sa ku ku cire bidiyon. Iya tsinuwan da al'umman manzo Allah suka yi muku ya isa ku sa ku cire bidiyon. Abubuwa da dama suna nan wanda in wasan kuke so ku yi ku ba da dariya, za ku iya ba da dariya. Amma ka ɗauko mata guda biyu, kun ɗauko mata, ka yi wa abokinka waya da sunan comedy, na zo da fiƙihu, na zo da tauhidi. Wannan comedy ne? Ka zo da fiƙihu, ka zo da tauhidi, tsakani da Allah yanzu wannan comedy ne? Saboda Allah in za a yi adalci, wannan comedy ne? Wanne kake so? Ni dai na fi son tauhidi. Mace wanda kuma ba macen aure ba, wanda in an kalli abin an fassara shine karuwa, ma'ana ita ce tauhidi. Wanda an ƙara fassarawa a kwamedin da kuke fassarawa, ma'ana macen banza ita ce fiƙihu. Sannan kuma daga ƙarshe za mu je za mu kai su masallaci, mu je mu ajiye su. Wannan wasa ne? Waɗannan abubuwan wasa ne? Saboda Allah, abubuwan wasa ne waɗannan? Ba da haka ake yin wasa ba. Idan ma kuɗi kuke nema ko wani jama'a kuke so ko burge mutane kuke so, akwai abin da za ku iya yin wasa da su. Abin da zai ba ku mamaki, wata aya cikin Suratu Tauba, yanda ka san ayat tana sifanta wannan wasan kwamedin da suka yi. Wallahi Allah Tabaraka wa Ta'ala yana faɗa, wala in sa'altahum, idan ka tambaye su, la yaqulunna, za su ce maka, inna ma kunna nakhudu wa nal'ab, mu fa abin da muke yi muna shiga cikin wasa muke yi, comedy muke yi. Allah ya ce kul, ka ce musu, abillahi, yanzu da Allah, wa ayatihi, da ayoyinsa, wa rasulihi, da manzansa, kuntum tastahzi'una, kuke yin comedy. La ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Ba wani hanzari yanzu, kun kafirta bayan da kun yi imani. To zai iya yiwuwa ba muna ce muku kafirai ba, kun yi wannan abin an ji halin saboda kila ba ku da ilimin addini, ba ku san me kuke ba. Amma mu dai muna ba da shawara, ba kuma takurawa muke ba, ba mu da doka, ba mu da hukunci a hannunmu, amma muna ba ku shawara da ku yi ƙoƙari wannan bidiyon ku cire shi, ku cire shi, ba daidai ba ne, ba zai taimake ku ba. Wannan abun kwata-kwata bai yi ba, wannan comedy bai yi ba. Comedy da tauhidi da fiqihu a kai masallaci bai yi ba. In dai Davido zai fito ya yi waƙa a kan manarar masallaci, a sa jallabiya wanda take gwada alaman musulmai ne suna rawa, musulmai su fito su yi musu ca, su yi masa ca, ko kuma ku yi irin wannan abu, ku ba daidai ba ne. Da haka muna ba ku shawara, musamman yadda na ga sunan wanda ya ɗora skit ɗin sunansa Muhammad Shamsuddin. Kaga kana da suna mai kyau, alamu ya gwada kai musulmi ne, alamu ya gwada kana da addini, ka fito daga gidan addini. To in ka yi wannan, kila ba mu ce ba na ba ma bayani akan niyya, ba mu ce kun yi don ku ci mutuncin addini ba, ba mu ce kun yi don ku aibanta addini ba, ba haka muke nufi ba. Amma dai kun yi kuma kun aibanta addinin, amma bisa sani, kun taɓa addinin kuma bisa jahilci. To muna ba ku shawara ku goge wannan, kuma in kun goge ku tuba wa Allah. Ba a wasa da waɗannan abubuwan, abubuwa ne da ba a kusantansu, jallayi ne. Wannan yan uwa nasiha na da zan yi a wannan ɓangaren kenan. Wanda ya san su, ko da ba su ji wannan ba, in ka san su ka isar musu su goge wannan abun. Wallahi ba alkhairi, zai cutar da ku a rayuwanku, zai dammara ku. Wannan shine magana ta gaskiya. Allah ya sa mu dace. Wannan nasihar da zan yi ɓangare ɗaya kenan. Ɓangare na biyu su ne ɓangaren masu maganin gargajiya. Masu maganin gargajiya da muke cewa maganin gida, ba maganin asibiti ba. A waɗannan guri an samu halal da ɓuli, wanda irin waɗannan abubuwan yana jawo wa musulunci zagi, yana jawo wa annabi zagi, Yana jawo a zage musulmai, yana jawo a cutar da musulmai da ƙauyancin waɗansu, ba duka ba, ba duka ba, ƙauyancin waɗansu daga cikin masu maganin gargajiya. Babu shakka yan uwa, magani gaskiya ne, ba ma inkarinsa, ba ma kokwantansa. Allah zai iya ɗaukan wani yau yau ɗin nan ya buɗa masa, ya zamana cewan ya buɗa masa, ya gano wani magani wanda zai amfani mutane. Wannan duk ba laifi, mun yadda da shi. Yanzu kamar Turawan da muke zuwa mu je asibiti, mu je kaza, yadda ne kawai da aminci muka je suka ba mu magani yayi, amma ba su danganta maganin su ga addini, ba su danganta. Musulmi baya cewa daga Annabi ya samu, Kirista baya cewa daga Jesus ya samu. Kawai magani magani ne, ka yadda ka karɓa, ka yadda ka yi amfani da shi. Wannan wayewa ta yadda haka baiwa ce da ilimi ne da Allah yake yassare wa wasu daga cikin bayinsa. Wannan babu inkari. Amma yanda ishkalin yake, abin da a duniya an yi ittifaki ba zai yiwu ba, yau kai kawai da sunan musulmi kana nan a wani ƙauye kurum sai ka fito, sai ka buɗi baki, sai ka ce wannan maganin da zan baku manzan Allah haka yi, daga cikin sunna zan baku. Sai kuma ka kawo abin da in an je an bincika kaifiyar wasfan da ka faɗa ɗin babu ita a cikin sunna. Ta yaya aka yi kasan manzo Allah ne bayar? Ta yanda da ka jingina abun wa kanka, in an samu kuskure to dama kuskuren zai tsaya iya kanka ne, baka jingina kan Annabi ba. Ta yanda kuma in an zo an samu daidai, alhamdulillah, ka amfanar da al'umma, kana da lada. Amma meye hikiman abin da babu shi a cikin sunnar Manzan Allah sai ka fito ka ce ga wani abu haka yake a sunna zan baku, sai an je an duba a ga abin ya saba da yanda manzan Allah ya faɗa, ya saba da sunnonin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya kamata mu ji tsoron Allah. Yanzu yan uwa, barin baku wani bidiyo guda ɗaya na ɗaya daga cikin irin waɗannan mutanen, barin baku ku ji gashi.
Ka ne za ka auri wata kana da AS, da AS, ga abun da za ka je ka sha, kuma a hadisin Annabi ya zo. Wallahi, ko ka san cewa jini nono ne? Nono da ka sani asalinsa shine jini, ana producing ɗinsa ga jikin spongy bone ne nan. That is why idan mace tana da ciki ba ta jinin al'ada. Kuma duk mace take da ciki, nono, ruwan nono ba zai fito ba. Da ranar ta aifu, wannan jinin da ke taruwa a mahaifa da sauran shine Allah zai masa wahayi ya zo shi jikin mai breast ɗinta, nono ya dinga fita. That is why duk mai matsalan jini a duniya, in dai zai haɗa nono da zaitun yana sha, to zai warke daga wannan matsalan jini kowanne iri ne. Idan AS kake, kana shan kofi ɗaya da cokali 2 na zaitun a ciki, ana gwada ka kana AS, za ka dawo AA. Za ka dawo me? AA. In kuma auren ne ya riga da ya zo, za ka aure mai AS, kai AS ne, za ku iya yin auren, akwai abin da za ku na sha, da izinin Allah ba za ku haifi mai SS ba. Shine ganyen ogun da tsamiya, in za a tafasa shi, masu wannan suna sha, ba sa aihuwan wannan. Dalili, matata ta huɗu.
Yanzu da Allah musulmai tunaninsu har ya kai yanzu irin waɗannan su zo su hau kan kujera a ajiye su da sunan suna bayar da magani. In wani magani za ka bayar, ka bayar da magani a mazaunin tajriba, gwadawa, labas. Amma jingina abin da Annabi, yanzu misali akan kadiyan nan, ba cewa muke manzo Allah baya ba da magunguna ba, ba haka muke nufi ba. Amma kaman wannan kadiyan da ya ɗauko cewan me in mutum mai AS ya je ya auri mai AS. Yan uwa, ga duk wanda ya ɗan karanta abun boko ko da ɗan kaɗan ne, in dai ka yi boko ko ɗan kaɗan ne, ka san daga me yake samun jini? Daga nono yake samun jini. Abin da yake samar da jini alal aƙalli guda huɗu ne: yolk sac, liver, spleen, bone marrow da sauransu. Waɗannan ba su ba ne musamman ɓargo, su suke haifar da jini. Idan nono ne yake samar da jini, har ka ba da kwatance da cewa sai sa mace in tana da ciki ba ta al'ada, ba ta kaza, tana samun nono, to shi namiji da bai da nono, shi kuma daga ina yake samun jini kenan? Daga ina yake samun jini? Yanzu inda muna da gwamnati a Najeriya, wannan ya kamata ya kwana ɗaya ba a kamo shi an ditse shi ya janye maganansa ba. Kullum ana ƙoƙari a masallatan mu, duk yadda ka je zaka ga in za a yi aure za a ce ka kawo test, kai ma kawo test ɗin da aka gwada a gani kai yaya ƙwayan halittanka yake. AS da AS bai kamata a haɗa auren ba.
Za su je su haifo, za su SS da SS bai kamata a haɗa aure ba, za su je su haifo SS, sikila, sickle cells. An samu wani daga cikin irin masu maganin gargajiyan nan ya zo yana ta maganan cewa mai sikila yana warkewa, yana kaza, baƙi muke yana warkewa ba. Kuma abin da muka samo daga Annabi, a ina mushkilan haɗa abin da Annabi? A ina ka gani? A ina ka ga manzo Allah ya yi magana yanzu cewan ka haɗa ganyen ogun da tsamiya, in wannan SS ne, wannan SS ne, in kun haifa, in za ku haifi yaro ba za ku haifi SS ba? A ina ka gani saboda Allah da Annabi? Ƙwayan halitta abu ne da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake halittan shi. Yanzu ga ido biyu, yan uwa, kuna gani Allah ya mun. Akwai maganin da zan sha kawai sai in ce ina son samu ido na uku, sai ya tsiro ido na uku ya tsiro a nan gurin? Ba zai tsiro ba, saboda a ƙwayan halittan Allah bai halitta haka ba. Don haka genotype, gene, ƙwayan halitta na namiji da gene na mace, idan mace tana da AA ne ita, namiji AA ne, in sun haifi yaro, yaro sai ya ɗauko ƙwayan halittan uba A, ya ɗauko ƙwayan halittan uwa A, a haɗa sai yaro ya fito AA, saboda duka iyayensa AA ne. Idan iyayen yaro SS ne, uba SS ne, uwa SS ne, yaro in ya tashi sai ya ɗauko ƙwayan halittan uba S, ya ɗauko ƙwayan halittan uwa S, sai ya fito SS, ya fito sickle cells, ya fito sikila. Abu ne fa gashi a fili saboda Allah. Waɗannan ku zo kuna ma mutane ƙarya, kuna haɗa da Annabi. A ina Annabi ya wannan magana? Annabi sallallahu alaihi wasallam na'am ya ba da abubuwan da suke ƙididdigaggu wanda manzo Allah ya faɗa magani ne: talbina, ajuwa, asil, zuma, alhijama, alhabbatu sauda. Waɗannan na'am duka sun zo cikin hadisan manzon Allah. Zaitun zaitun, man zaitun, kamar yadda duka manzo Allah ya faɗa. Amma wasfa da kaifiya, idan kana son a gamsu da kai, ba cewa za ka yi Annabi ba ka jingina Annabi ƙarya, zuwa za ka yi ka gaya mana hanyoyin da ka bi na bincike ka samu waɗannan abubuwa. A daga ƙarshe ku zo ku sa ana wa musulmai dariya, abin da babu shi a khayal kawai ku zo ku jingina wa Annabi saboda kana son ka samu kuɗi. Kuɗi, samun kuɗi hauka ne? Samun kuɗi hauka ne? Inda akwai bayanan da kuka bi kuka gano na an magani gaskiya ne, Allah zai iya buɗa muku, to ku zo ku yi wa duniya bayani, gashi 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 kaza. Amma kar ku dinga ƙarya da Annabi, kuna jingina wa Annabi tun dan an gano maƙaryata ne ku, wawaye ne, kuskure kuke yi. Kun jingina abin da Annabi, ƙarshe abin ya koma kan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abin da Annabi ya faɗa magani ne, kamar misali hadisin Bukhari da Muslim, wanda hadisin Abu Sa'idin ya zo ya ce wani mutum ya zo gurin manzo Allah ya ce cikin dan uwansa na ciwo. Manzo Allah ya ce je ka bashi zuma, ya bashi, bai warke ba. Manzo Allah ya ƙara cewa je ka bashi zuma, ya bashi, bai warke ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya dawo ya ce je ka bashi zuma, ya ce na bashi bai yi ba. Manzo Allah ya ce Allah ya yi gaskiya, kuma waƙa zaba batunu akhika, cikin dan uwanka yayi ƙarya, je ka bashi zuma. Na huɗu da ya je bashi zuma ya warke. Kaga wannan abu ne wanda mun sani ya zo a sunnar manzo Allah. Manzo Allah ya yi magana akan alhabbatu sauda, Annabi ya yi magana akan al'ajuwa, duka irin dabinan nan da manzo Allah ya ce yana maganin guba, yana maganin sammu. Manzo Allah duka yayi wannan. Amma in ka zo kana maganan ɗibbu, hatta malamai, wasu daga cikin malaman musulunci kamar Ibn Khaldun, kamar irin su Alqadi Iyad da sauransu da yawa, sun tafi akan cewan hadisai da manzon Allah ya yi bayanin magunguna, waɗannan hadisan hadisai ne da ba a zira su a cikin maganganun da za a ce wayi ne. Kawai manzo Allah ya yi su ne based on magungunan da dama ya tarar da Larabawa suna yin wannan abubuwan. Manzo Allah shi ma sai ya ce a yi amfani da su, ba laifi ba ne. Amma ba ku zo kawai kuna ta ƙarya kuna ɓata wa musulunci suna ba. Yanzu irin wannan gabawancin har abada ba zai yiwu ba ka ce wai a haɗu da mai SS da mai SS, namiji SS da mace SS su yi aure, ka ce za su haifi wani abu ba SS ba. Mustahil, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Ta yaya za ka yi wannan? An tambaye ka dalili kuma ka ce wai a matanka na huɗu. Dalilinka shine matanka na huɗu. Ina ruwanmu da matanka na huɗu? Ka kawo mana magani kawai in kana da shi. Amma dan Allah irin wannan wautan ku daina jingina wa Annabi. Dan Allah ku rufa mana asiri, ana mana dariya, ana kallon mu, ana mai da mu gidadawa, ana mai da musulmai wawaye. Ku daina jingina shi da Annabi. Kai maganan kan ya so ɗauko sunan babanka ka sa. In an kwafsa dama aka je aka gano ƙarya kake ko kaza, wannan aibin zai tsaya akan iyayenka ne, zai tsaya akan babanka ne. Amma sunan Annabi a zo a zagi manzo Allah da irin wannan. Sai sa wani wanda na gan shi yana ta maganan wai likitoci su so su ajiye su su mai jarraba. Sun ɗauke ka mahaukaci ne, ya za su yi su ajiye ka? Ya za su yi su ajiye ka?
Cututtuka nawa ne sai dai kawai ku ji ana ta zamu ba ku magani akan alkitabu was sunna. Shuf yan uwa, magana ta ƙarshe, mu nasiha muke yi, ba mu da hukunci a hannunmu, ba mu da doka, ba kuma mu ce dole sai mun ɗora wani akan ka ba. Amma mu maganan da muke yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abubuwan da ya faɗa suna magani wanda a lissafa suke, a ƙididdigaggun abubuwa ne wanda mun faɗe su. Daga cikinsu kamar irin su alhabbatus sauda, irin su al'ajuwa, irin su talbina, irin su zaitu zaitun, irin waɗannan wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa su a ƙididdige suke. Duk wani abin da ka san ba a faɗe shi an ce daga annabi bane, to dan Allah kar ka zo ka ce wa mutane za ka ba su magani akan sunnar annabi, ta dan an ji an samu kuskure a zaci kuskuren daga annabi ne. Dan Allah, dan Allah muna roƙo ku yi mana wannan alfarman, ku nemi tuwonku, amma ba sai kun yi wannan abin ta yadda za a ga laifin annabi ba sallallahu alaihi wa sallam. Sannan abubuwan maganin manzo Allah, babban maganin annabi, annabi ya rabu gida, maganin annabi ya rabu gida biyu. Maganin manzo Allah na farko shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, badda waɗancan da aka lissafa ƙididdigaggu, manzo Allah zai baka addu'a, in ka karanta kaza Allah zai baka maganin kaza ne, ko in kana jin ciwo ka ɗora hannunka a guri kaza ka karanta kaza. Wannan shine asalin addibbun nabawi kenan. In ma wannan shi ake kira da addibbun nabawi, wannan wahayi ne, babu shakka addu'o'i ne manzo Allah ya bayar. Ko kuma a zamanin manzon Allah, wanda shi kuma yanzu ba za a samu irinsa ba, wani a je wajen yaƙi a cire idonsa, manzo Allah ya zo ya kama idon ya yi haka ya mayar, ya shafe idon ya dawo daidai. Wannan magani ne, zaka iya yin irin wannan? Ba za ka iya ba. Ko wani a yanke hannunsa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama hannun ya jona, ko kafansa ya kama kafan ya jona. Wannan shi ake kira asalin sa dibbun nabawi, ba za ka iya irin wannan ba. Haka idan mutum ya zo zai baka magani, dan uwa ka lura, ya ce maka annabi sallallahu alaihi wasallam, to ka lura yana daga cikin abubuwan da manzo Allah ya lissafa suna magani. In baya daga ciki kar ya haɗa maka da annabi, sai dai zai baka wata addu'a da manzo Allah ya karantar ko wani abu, wannan laba'as. Amma irin wannan magana kullum ana ta ƙoƙarin, yanzu ƙasashen waje sun yi ci gaban da ba za ka iya zuwa ka je ka ga masu sikila a wasu ƙasashe ba, saboda ba wai da magani suka kori abun ba, a'a, da hana auren SS da SS sun hana, sun kori sickle cells, babu sikila. Mu kuma yau mutanenmu ga talauci, ga rashin lafiya ta ko'ina, ga rashin kyakkyawan asibiti. Maimakon mu yi ƙoƙari ya zamana ana hana auren mai sikila ya auri mai sikila wanda yake ɗauke da SS da SS su hannu, kawai sai mutane su zo da sunan magani wai su ce annabi ne ya koyar, kuma sai ya ce maka wai zai ka kawo zai ganyen tsamiya da man zaitun ka haɗa. A ina ka gani? A ina? Da haka hukumomi muna kira irin waɗannan, ku kira su, ku yi musu nasiha don Allah, ku gaya musu ba laifi, muna son mu samu ci gaba a ƙasanmu, a mazauninku na wanda Allah ya yassare muku ya sa ku kun fahimci magani. In kuna da wani abu ku kawo, in kun ce annabi ne ya faɗa, a karɓo binciken nasu, a zo a samu malamai a kowane gari suke, akwai malamai wanda suka san sunnonin manzo Allah, a zaunar da su a tattauna a ga yaya abin yake. Amma ba kawai mutum ka zo ka ce wai an ce maka wai ka zo kana ba ka ba mu hujjan dalilin da yasa in mace tana da ko mijinta ba za su auri SAS zai auri mai S ba za su haifi mai sikila ba, kawai ka ce wai matanka na huɗu. Ina ruwanmu da matanka na huɗu? Allah ya ba ku zaman lafiya, amma wannan bai shafi musulunci ba. Kar ku ƙara kawo mana wannan gidadancin. Ku yi hankali yan uwa, da yawa da yawa da yawa, kai mafi yawa daga cikin masu maganin gargajiya yan damfara ne, cutan ku suke yi, ƙarya suke muku, ba su da alaka da musulunci, ba su da alaka da annabi, kawai sun rasa yadda za su yi ne, sun ga mutanen mu suna da ƙarfin imani suke cutar da su. Wallahi kai hankalin zaka je ka karɓi magani, ka je karɓi magani. Ko mu muna ba da shawara, muna ba da shawara mafi aksarin wasu cuta ku tafi asibiti yanda za a je a auna ku, a gwada ku, a gani kawai. Ba wanda zai ce maka dan asibitin ya samu kuskure, ba zai ce maka daga annabi ya samo ba, ballantana jingina annabi kuskure. Da haka wanda kuma ka yadda da shi kana ganin yana ba da magani na Allah, a je a karɓa. Wannan mu shine nasihan da muke yi. Daga ƙarshe in naɗa da abin da zan faɗa, kira zuwa ga waɗancan 'yan uwa namu matasa da suka yi comedy da sunan addinin nan, muna kira dan Allah dan annabi ku cire wannan bidiyon, ku cire, sannan kuma ku daina yin wasa da addininku. Ku za ku girmama addininku, ku za ku mutunta addininku, sannan wanda baya cikin addininku ya mutunta ku, ya mutunta addininku, ya girmama ku. Amma in ya zama na ku ne kuma musulmai da kanku ku kuke comedy da addinin, kuke wasa da shi, to kar ku jawo shi idan wani ya walakanta addini, kar ku jawo shi idan wani ya saba wa addininku. Don haka muna kira wancan bidiyo don Allah ku yi haƙuri tare da dukkan girmamawa ku cire shi.
Waɗannan yan uwanmu masu maganin gargajiya, muna roƙon Allah ya ƙara muku basira, Allah ya ƙara muku fahimta. Amma muna nasiha, abin da ba ku da ilimi a kansa ku daina jingina shi da Annabi, ku dinga jingina abin da kanku, ta yadda in an samu kuskure, kuskuren zai tsaya iya kanku, ba zai tafi kan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ba zai tafi kan musulunci ba. Wannan shine nasihan da muke. Allah ya taimake mu, Allah ya gyara mana lamuran mu, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ganar da mu addini na gaskiya. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.